Wasu na faɗin ba kowane sirri akan gaya wa mace duk roƙon da za ta yi maka. Hausawa dai sun ce mata suna suka tara. Wannan labari ne akan wani bawan Allah da ya shiga damuwa dalilin faɗawa matarsa sirrin da zai canza masa rayuwa. Kamar kullum dai Malam Nura ya fito tun da safe neman abin da za su ci shi da matarsa Salma. Yana ɗauke da tsohon raga da kwandonsa na kamun kifi. Yana tafiya yana fatan samun sa'a ya kama kifin da zai siyar har ya yi hidimar shi da matarsa. Har rana ta yi zafi sosai yana ta zaman jiran ragarsa ta yi kamu. Amma ina, ko kifi ɗaya bai samu ba. Ga yunwa tana damunsa, yana shakkar komawa gida tunda ya san bai ajiye ba. Ya gaji da zaman jira, ya ce yau dai ba sa'a. Ya yanke shawarar tafiya gida yana faɗin yau ba ranar sa'a ce ba. Cikin baƙin ciki ya janyo ragarsa da niyyar tafiya. Sai ya ji ta yi nauyi sosai, cikin mamaki ya ƙara ja. Ya ji dai akwai dai wani sabon lamarin da bai gane ba. Jiki na kakkarwa da zulumin abin da zai gani. Ya janyo da ƙarfinsa, abin da ya gani ne ya ruɗa shi. Wani irin ƙaton kifi ne da bai taɓa gani ba ya janyo daga cikin rafin. Ga girma, ga ƙyalli kamar zinari. Wayyo Allah! Ya saka ihu, na yi tsintuwar zinari. Bawan Allah, bawan Allah, ya ji ana magana. Ya duba gaba da baya bai ga kowa ba. Sai ya tsaya ya natsu da kyau ya ga a'a, ai wannan kifin ne ke masa magana. Tsoro ya kama shi matuƙa, amma sai ya dake. Don Allah ka sake ni, kifin ya ƙara magana. Shi kuma Malam Nura har ya fara lissafin darajar wannan kifin, yana tunanin wannan ai sai masu hannu da shuni zan kaiwa tallarsa. Sai ya ce da kifin, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, sabida yau ba abin da na samu tun da safe nake nan ina neman sa'a ban samu ba. Yanzu za ka ce min na sake ka, ai ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kifin ya ce, kar ka damu, zan taimake ka fiye da zatonka. Malam Nura ya tsaya yana sauraron kifi. Ya yi tambaya ya ce, ta yaya kenan? Kifin ya ce, ka faɗi abu guda uku wanda kake ganin kana buƙata a rayuwarka, kuma insha Allahu zan cika maka waɗannan bururrukan. Amma kar da ka gaya wa wani mahaluki, kuma zai kyautatu ka yi nazarin abin da zai amfane ka sosai. Malam Nura ya ce, to, ya za a yi na yarda da kai? Sai kifin ya ce, ka duba kwandonka. Malam Nura na dubawa, ya ga kwandonsa ya cika da kifaye. Ya yi mamaki, yaushe rabon ya cika kwandonsa da kifi irin haka? Sai ya amince da buƙatar kifin, ya sake shi, kifi ya koma cikin rafi. Malam Nura ya tafi gida da gudu cikin farin ciki da annashuwa. Yana zuwa gida ya wuce cikin ɗaki. Matarsa Salma ta kula da kwando cike da kifi. Ta yi mamakin yawan wannan kifin. Ta ce, haba mijina, ka gaya min ya aka yi ka samu wannan kifi mai gudan yawa haka? Yaushe rabon ka kawo mana irin wannan kifi da yawa? Malam Nura ya ce, ke dai kar ki damu, za ki ji komai daga baya. Ta riƙe shi, ta fara kuka tana faɗin, yaushe ka fara ɓoye min sirri ne eh mijina? Ta ce, don Allah mijina, ta kwantar da murya cikin ladabi da biyayya. Bai san lokacin da ya soma gaya ma matarsa yadda aka yi ba. Ya fara da gaya mata cewa, kin ga dai shi wannan kifi ba kowane irin kifi ba ne da kika sani. Ya labarta mata duk yadda suka yi da kifi. Salma ta cika da mamaki. Hankalinta ya tashi, ta ce, mijina don Allah ni dai ina buƙatar ka yi min abu guda ɗaya rak a cikin wannan buƙatun guda uku. Ka bani damar buƙata ɗaya. Ya zauna ya yi shiru yana nazari. Ta yi ta yi masa magiya tana ta roƙonsa. Ya ga dai ba yanda zai yi da matarsa tunda ya riga ya faɗa mata. Sai ya ce, to menene buƙatar ki? Sai ta ce, ina son ka mayar da ni kyakkyawa sosai na fi kowace mace kyau a cikin wannan ƙauyen namu. Malam Nura ya tuntsire da dariya. Ya ce, ke wannan shine buƙatar taki?
Ta ce, ni dai idan ka yi man wannan, ka yi man komai. Sai Malam Nura ya yi tunanin cewa, a to ai idan kika yi kyau ni ma zan ji daɗi sosai. Malam Nura ya ce ba matsala. Sai Malam Nura ya furta ya ce, to na amince matata ta zama kyakkyawa wadda ta fi dukkan kowace mace kyau a cikin wannan ƙauyen. A take matarsa ta rikiɗa ta canza zuwa wata kyakkyawa, suturar jikinta ta canza, fatar jikinta ma ta yi santsi ta ƙara haske. Ita ma ta yi mamaki sosai, ta kalli madubi ta duba ta duba, ce kai maigida na gode, haba. Sai ya zamanto idan Salma ta fita, mata da maza, yara da manya za su dinga kallonta suna mamakin duk ƙauyen nan babu macen da ta kai ta kyau. A haka girman kai ya soma shiga Salma. Ta daina girmama mijinta. Sai wata rana ta fita gurin yawo, sai ta haɗu da sarkin garin. Yana ganinta ya sa aka kira mashi ita, ya nuna yana son ta. A take ta amince da sarki. Suka sha fira har da raka shi har bakin ƙofar gidansa. Ranar ko tana komawa gida ta ce wa mijinta, gaskiya Nura, ni dai gaskiya ba zan ci gaba da zama da kai ba. Gaskiya ka je ka nemi daidai kai, ni na samu daidai ni. Maganar gaskiya kawai haƙuri ne nake ta yi da kai, amma idan ka duba ina ni ina kai. Tana gama faɗin haka bata ma tsaya sauraron abin da zai faɗa mata ba, ta juya ta ficewarta, ta je gurin sarki. Malam Nura ya shiga cikin tashin hankali da damuwa, yana mamakin yadda matarsa ta canza lokaci ɗaya, amma ba komai ya ce. Sai labari ya zo masa cewa ana can ana ɗaura auren matarsa da sarki. Jiri ne ya soma ɗibansa, idanunsa suka rufe, yawun bakinsa suka ƙafe. Ko da ya buɗe baki zai yi magana, babu kalmar da take iya fitowa daga cikin bakinsa. Cikin ruɗani ya koma rafi gurin kifi. Yana zuwa ya kira shi, kifi ya fito, ya ce, bawan Allah, me ya dawo da kai? Na zo ne domin na nemi buƙatata ta biyu. Ya ce, to me kake son a yi? Ya ce, ina son a mayar man da matata ta zama biranya, kowa ya tsane ta, mutane su ƙyare ta, baƙin cikin da ta cusa man, ita ma ta ɗanɗana baƙin cikin. Kifi ya ce, kar ka damu, ka je gida an gama. A can gidan sarki jama'a sun taru ana ta bikin ɗaurin auren sarki da Salma. Makiɗa na kiɗi, masu guɗa na yi, abinci kuwa abin ba a cewa komai. Ko'ina ana ta annashuwa, kowa na cikin farin ciki. Ana cikin raye-raye da kaɗe-kaɗe. Sai can aka ga Salma ta soma rikiɗa tana zama biranya. Ta gama rikiɗa ta zama biranya. Sarki ya ce, me nake shirin gani haka? Sai da Salma ta ga mutane na ta kyararta, shi ne ta kula cewa to gaskiya akwai abin da ya faru. Can ta ji taron suna faɗin, biranya, biranya, ta zama biranya, Salma ta zama biranya. Sai ta yi mamaki, wato ita biranya ta kalli kanta, wani irin gashi duk ya fito a jikinta. Ita ma tsoro ya kama ta. Sarki ya sa fadawan shi aka zo aka bi ta da gudu, yana ta yaudare ni, ni za ki yaudara, ni za ki cuta. Ya sa aka bi ta da gudu, ana ku tara nan ku tara can, da ƙyar ta samu ta sha. Salma dai ta taho kan hanya ta rasa inda za ta je, saboda gidansu daman ba a ba ta goyon bayan auren sarki ba. To, ta yi ta raɓe-raɓe, sai kawai ta yanke shawarar tafiya ta roƙi Malam Nura gafara. Ta je gidan amma ta kasa shiga, ta yi ta rakuɓe-rakuɓe. To magana ta riga ta bazu a cikin gari. ‘Yan uwanta suka ji labari, suka zo suka yi ta neman Malam Nura
don su gan shi su ba shi haƙuri a kan lamarin da ya faru.
Tunda dai ko ba komai ba za su so a ce ‘yar uwarsu ta zama biranya ba.
Da su da Salma, Allah ko ya taimake su suka gan shi a hanyar inda yake zuwa kamun kifi, yana zaune. Suka zo suka same shi suka durƙusa suna roƙon shi gafara akan dan Allah ya yafe mata abin da ta yi mashi. Ya kalli Salma ya ce, ka haka kika koma? Dama an ce maganin shege ɗan banza.
Ni za ki wa wulaƙanci? Ni za ki tozarta?
Salma dai ta samu ta rakuɓe a baya gare shi. ‘Yan uwanta suna ta roƙon shi, har ya amince ya ce to, su zo su bi shi su tafi rafi ko da za a dace, don shi yanzu bai ma sani ba. Suka je rafi, ya yi kirari ga kifin. Kifin ya fito ya ce, me kake buƙata wannan karon? Na zo ne na yi amfani da damata ta uku. Sai kifin ya ce, me kake son a yi? Sai ya ce, matata ce nake son a dawo man da ita kamar da. Kifin ya ce, to shi kenan, ba matsala, an gama. Sai ya lotse ya koma cikin ruwa. Zuwa lokaci kaɗan sai ga matar tashi ta dawo daidai, ta koma kamar yadda take da. Yana durƙushe yana ta wa kifin godiya, su kuma suna ta mashi godiya.
A nan ne kifin ya soma mashi bayanin cewa a ranar da ka kama ni, na yi maka gargaɗin cewa kar da ka kuskura ka gaya wa wani mahaluki haɗuwata da kai, amma ka yi kuskuren gaya wa matarka, to ka ga halin da kuka shiga yanzu. Ina mai tabbatar maka cewa ba za ka sake haɗuwa da ni ba har abada. Ni dai da ka gan ni a ranar, na yi niyyar taimakawa rayuwarka, shi ya sa har ka gan ni ka kama ni. Ba kowa ne ke haɗuwa da ni ba, amma yau ga shi ka yi gayya ka zo da ita gurina. Amma dai ba komai, na riga na cika maka alƙawarinka, yanzu na bar ku lafiya. Su kansu ‘yan uwanta sai da suka yi mamakin wannan lamari, suka ji cewa da ya sani da bai gaya wa Salma ba. Ita kanta Salma da ta san hakan abin yake, da ba ta tilasta wa mijinta ba da ya gaya mata ba. Da yanzu mijinta ya nemi abubuwan da za su canza rayuwarsu. Wannan dalilin ya sa ta ɗau ƙudurin daɗa yi wa mijinta biyayya. Shi dai Malam Nura ganin abin yake kamar almara, don kullum yakan zauna bakin ruwan, ya yi zaune har sai dare ya yi masa. Ko da yaushe yana ganin kamar kifin nan zai dawo a gare shi, amma ina, bai kuma dawowa ba. To jama'a, a nan na kawo ƙarshen wannan tatsuniyar. Ina son na ji ra'ayinku a kan wannan tatsuniyar da darasin da kuka fahimta a ciki. Idan wannan shi ne karonka na farko da ka zo tashata, to ka yi man subscribing domin idan na ɗora sabon tatsuniya ka kasance cikin na farko da za ku samu wannan tatsuniyar. Ku danna man like da subscribe. Na gode.